Alaikum. Hai, ba abu mai daɗi kamar ka wayi gari ka ganka tare da masoyinka. Da fatan mun tashi lafiya. Kamar kullum, ni ce Dina Balkis Mu'azu, tare da ku za mu gabatar da Gari Ya Waye. Alhamdulillah, mun tashi lafiya. Yanzu za mu wuce filinmu na Babban Zaure. Yau filin namu ya cika ya batse saboda muna da wani babban bako. Kun san kuma ban cika baki, in na ce muku babban bako, lallai sai kun ga cewan babban bako ne. Ku biyo mu don ku ga bakonmu a cikin Babban Zaure.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a wannan shiri namu na Babban Zaure. Kamar yadda za ku gani dai, ba kamar yadda aka saba gabatar da wannan shiri na Babban Zaure ba, domin yau muna da babban bako. Babban bako shi sa wannan shiri ya zama na musamman a domin gabatar muku da shi wannan babban bako namu. Babban bakon namu kuwa a yau shine Professor Abdalla Uba Adamu. Professor Abdalla Uba Adamu, alhamdulillahi, ba bako ba ne a ainihin harka ta yau da kullum, musamman ma harkar sadarwa, kuma baya buƙatar dogon gabatarwa ga ainihin jama'ar da suka san shi na nan kusa. Sai dai an ce a waƙa a baki mai ita tafi daɗi. Ba Professor, barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum.
Professor, muna so ka ba mu takaitaccen tarihinka.
To jama'a, assalamu alaikum. An haife ni a birnin Kano, Najeriya a shekara ta 1956. Wato idan ka ƙirga za ka ga cewa a yanzu haka na da shekaru 58 a duniya. Na yi karatun firamare a Ɗandago, sannan na koma Tudun Maɗatai inda na ƙarasa. 1968 na shiga secondary school ta Gwale. Bayan na gama, wato 1973, mu ne muka fara buɗe makarantar da ake cewa Kano College of Arts and Sciences, amma lokacin ana kiranta CAS, College of Advanced Studies. To a nan na zauna har zuwa 1976, a lokacin na je Jami'ar Ahmadu Bello da take Zaria. Na karanta abin da ake cewa BSc Education. Wato BSc Education shine horon malaman kimiyya, yadda za a koya malaman da za su koyar da kimiyya ga yara takamaimai a sakandare. Bayan na gama Jami'ar Bayero, Jami'ar Ahmadu Bello a shekara ta 1979, na tafi hidimar ƙasa a jihar Imo. A nan na je na yi shekara guda. Bayan na dawo 1980, aka ɗauke ni aiki a Jami'ar Bayero a matsayin ƙaramin ma'aikaci, wato graduate assistant. A cikin tsarin ma'aikata masu koyarwa a jami'a, graduate assistant shine matakin farko. To an ɗauke ni graduate assistant a science education, wato in koyar da mutane yadda za su je su horar da ɗalibai akan yadda ake koyan kimiyya. To a nan na zauna dai har na yi shekara 2 zuwa 1981 da biyu kai, lokacin na tafi Jami'ar Ingila. Na je na yi wata diploma ta farko, babbar diploma da ake karanta postgraduate diploma a science education. Sannan na ci gaba na digiri na biyu a science education, wato MA science education, duk a Jami'ar London. Na dawo gida Najeriya 1983. Na yi shekara 2 ina aiki a Jami'ar Bayero, kuma daga nan Allah ya taimake ni na samu abin da ake cewa Commonwealth Scholarship, wato wani tallafi na ƙasashen da suke da a ƙarƙashin renon Ingila suke. Takamaimai wannan scholarship din ita Ingila ce ma ta bani shi. Saboda haka na tafi Ingila saboda in karatu na uku a jami'ar da ake kira University of Sussex ko kuma Sussex University. A nan dai duk abin da na karanta din a digiri na na biyu, shi ma nake ci gaba da karanta shi a digiri na na uku. Amma duk da dai cewa akan horon malaman kimiyya ne, akwai a digiri na na uku sai na fi karkata kai akan yadda ake fitar da gwamnati ke fito da tsari na fitar da ɗaliban da za su koyi kimiyya. Takamaimai kundin digiri na yayi magana ne akan kafa makarantun science secondary school, wato wanda suke Dawakin Kudu, Dawakin Tofa, Kafin Hausa da Taura a wannan lokacin, saboda ba a yi Jigawa ba. To na kammala karatun digiri na na uku a Jami'ar Sussex a Ingila a shekara ta 1988. Na dawo Jami'ar Bayero na ci gaba da aiki. 1990 sai aka shigo mana da wani sabon tsarin ilimi a Najeriya gaba ɗaya, saboda tun lokacin da aka fara wajen 1976 ana kiransa Universal Primary Education, UPE. To da kuma daga baya dai ya zama National Policy on Education. To wannan National Policy on Education din, ɓangaren jami'ar bai zo ba sai 1988. A lokacin da aka fara aiwatar da shi a jami'a, gaskiya mun samu ƙalubale da yawa saboda mun rasa yadda za mu aiwatar da shi.
To a lokacin sai shugaban jami'ar a lokacin, ko kuma ce mataimakin shugaban jami'ar a lokacin, vice chancellor kenan, Professor Dandata Abdulkadir, sai ya sa sunana, sai na tafi America saboda in je in ga yaya tarihin ilimi a America yake, saboda a lokacin ilimin America muke kwaikwaya a Najeriya a National Policy on Education.
Na'am. Na'am.
Saboda haka yaya tarihin, eh, yaya tarihin yake, ya tsarin yake.
Tsarin koyarwar kenan? Na'am. Na'am. Na'am.
To a nan na je jami'ar California, Berkeley. To ni ne na farko da na fara samun wannan damar ta African Senior Research Scholar ƙarƙashin wani tsari na America da ake kira Fulbright.
Na'am. Mm. Na'am.
So karatuna na uku na digiri na uku, PhD, Ingila ce ta ɗauki nauyinsa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Karatun da na yi, ko kuma in ce ilimin da na je na koyo a America, ita kanta gwamnatin America ita ta ɗauki nauyin wannan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka da na dawo daga America sai na buga littafi. Littafin nan ana kiransa Reform and Adaptation in Nigerian Higher Education Curriculum, wanda aka buga shi a New York.
Mm. Mm.
Shine littafi na farko babba akan ilimi.
Na'am.
To bayan na dawo 1992 na dawo Najeriya.
Na'am.
To kuma dai na zama na ci gaba da ayyukana.
Mm.
A hankali a hankali Allah cikin ikonsa har Allah ya kai mu 1997.
Na'am.
A lokacin jami'ar Bayero suka tattaro duk takarduna aka aika su wajen sauran manya-manyan farfesoshi. Sakamako ya dawo cewa na cancanta zama nima professor.
Na'am. Na'am.
Saboda haka na zama professor a shekara 41, 1997.
Na'am. Mm.
A lokacin idan ka tattaro profesoshin da suke Kano, ni ne na fi karanta, na fi ƙarancin shekaru a cikinsu.
Na'am.
Da iyayena ne ko kuma da yayyena da iyayena.
Ka girmi wasu malaman naka kenan ma ka suna daktoci wataƙila.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai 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 da gaske a lokacin ba.
Alhamdulillah.
To saboda haka da na gama, da na zama professor a shekara 1997, sai na ga a lokacin shekara ta 41 a duniya, idan Allah ya ba mu yawan rai, ya ara mana rai, zan yi ritaya a shekara 65.
Na'am. Mm. Na'am. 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 Na'am.
To kaga ina da ragowar shekara kusan 24 kenan kafin in ritaya.
Na'am. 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 Na'am.
To magana ta gaskiya sai na ga a lokacin ba zan iya ci gaba da zama a wajen horon koyar da malamai har shekara 24 ba.
Mm. Na'am.
Dalilin da yasa, saboda kusan duk binciken da kake yi, duk wani nazari da kake yi a lokacin ya dogara ne akan cewa gwamnati ta yi ƙoƙari ta yi wani abu akan kyautata ilimi.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Ba dama kai wani bincike wanda bai duk ƙurewarsa dole sai ya tunkari gwamnati.
Na'am.
To kuma gwamnati za ta gaya maka ai ba ilimi ne kaɗai a gabanta ba, akwai kiwon lafiya, lokacin ma babu maganar tsaro, akwai ciyar da mutane, akwai hanyoyi, akwai ba su ruwa, akwai ba su wuta.
Na'am. Haka ne. Na'am. Mm. Na'am.
Saboda ilimi na ɗaya daga cikin abubuwan da gwamnati ta damu da shi.
Haka ne.
To sai ka ga cewa kuma idan ma an lissafa ilimi yana wajen na uku.
Mm. Na'am.
Na farko sai mutane suna da lafiya sannan za su ilimin, sai kuma sun ƙoshi sannan za su ilimin.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kaga da lafiya da ilimi, da lafiya da ciyar da jama'a, wato agriculture, noma da sauransu, sai suka fi ɗaukan hankalin gwamnati fiye da shi kansa ilimin.
Na'am. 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 Na'am.
Kuma ilimin ne ya zamanto cewa ka rasa ina matsalar take, wa laifin wane ne, na yaran ne, na iyayen ne, na malaman ne, na garin ne, na jama'ar ne ko kuwa.
Na'am. Haka ne.
To sai na ga gaskiyar maganar na yi dai iya tone-tone na zai, alhamdulillah. Na yi ɗan buge-bugen da zan yi, na je har Paris na je wajen 1991, na je na gabatar da wata makala kuma an buga makala ta zama littafi.
Na'am. Na'am.
To a lokacin wajejen 1996 sai gwamnatin Kano ta kafa wata hukuma ta tace littattafai a ƙarƙashin History and Culture Bureau.
Na'am. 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 Na'am.
Wannan hukuma sai ta fara fitowa tana yaƙi da marubuta a lokacin, marubuta littattafan Hausa, masu rubuta littattafan hikaya, wanda daga baya aka dinga musu wani irin mummunar fassara ana kiransu littattafan soyayya.
Mhm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Cewa an kafa gwamnati don ta tace marubuta, kuma ni a ganina Hausawa wanda dama an ce ba ma karatu ba ma kaza, yau sai gashi an samu rukunin Hausawa suna rubutu suna karatu, kuma yanzu sai aka ce wai gwamnati maimakon ta daɗa ƙarfafa musu gwiwa a ga yadda za a tankwara rubutun nasu don ya taimaka wa al'umma, sai ma wai aka fito da wata hukuma a lokacin 1996 wai don a daƙile su, don a ce ai an ce a cikin rubuce-rubucensu suna faɗan abubuwa marasa kyau, suna faɗan abubuwan batsa, suna kaza suna kaza wanda zai shafi yara.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Mhm. Na'am. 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 Mm.
To wannan tunanin cewa rubutu zai shafi yaro ko kuma zai shafi makaranci shine ya saka wato sha'awata akan nazarin hanyoyin sadarwa.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Wai shin hanyoyin sadarwa suna da wani tasiri akan ɗan adam?
Mm. Mhm. Na'am. Na'am.
Karanta littafi zai iya juya ka, ya canja ka, ya mai da kai wani abu.
Na'am.
Saboda na san muna yara muna sakandare A nan Gwale Secondary School babu irin karatun da ba mu yi wa James Hadley Chase ba.
Na'am.
Idan da mun karanta Qur'ani a lokacin kamar yadda muka karanta James Hadley Chase, da duk mun zama hafizai.
Shi James Hadley Chase ɗin wani irin littafi ne kenan?
Littafi ne na Turanci, wani ɗan ƙanƙani haka da ake sayar da shi, wanda yake akasari akan laifi ne. Amma sai an nuna laifin sannan sai a warware cewa ga wanda ya laifin an kama shi, an hukunta shi, ko a ce za a kashe shi ko a kulle shi ko dai wani abu.
Yadda aka yi aka aikata laifin.
Duk inda mai laifi yake a ciki to za na kama shi, amma za a nuna maka laifin. Mun karanta wannan littattafan gaba ɗayansu, amma ba su taɓa mana wani abu da suka canza mu ba.
Bai sa kun zama masu aikata laifi ba.
Kwarai da gaske, saboda abun ai ba a littafi ba ne, a aƙidar ka ne, a irin aƙidar da aka yi maka ne. To wannan tunanin sai yasa na fara sha'awar in ga wai sun marubutan nan wai ma me suke rubutawa da har ake musu wannan kalubalanta.
Suka tsallaka daga ɓangaren kimiyya kenan, yanzu ka dawo ɓangaren wannan.
Sai na tsallaka daga nan kimiyya. Dama kimiyyar na ajiye ta, ko kuma in ce horon kimiyyar sai na ajiye shi.
Na ajiye ta. Na'am na'am.
Amma sha'awar kimiyya yana nan a zuciyata. To amma koyarwar na kimiyya sai na ajiye, sai na fara kallon adabi. To ni na kai kaina wajen marubuta. Na fara zuwa wajen Ado Ahmad Gidan Dabino.
Na'am na'am.
Na ce sunana Abdullahi Uba Adamu, a Jami'ar Bayero nake, ina so ne in fara nazari akan marubuta. An ce kuma duk inda na buga na buga sai a ce Ado Gidan Dabino, ce bari an fara ta kanka. To daga haka muka zama ma abokai sosai da sosai. To ya fara gaya min tarihin yadda littattafan suka fara samuwa da kuma yadda aka fara fito da su.
Na'am na'am.
To Allah cikin ikonsa, a dab da wannan lokacin sai na lura cewa akwai wani guri da ake kira City Business Center a Mandawari, ko kuma in ce a Daneji. Yana dai kallon Mandawari amma a Daneji yake, saboda mai unguwar Daneji shine ma mai wurin.
Na'am na'am.
Sai na je wurin na ga abokina ne mai unguwar Daneji, Alhaji Abba Lawan. Na ga ashe duk littattafan nan da ake bugawa na soyayya ɗin daga wurinsu ne. Suna da business center a lokacin. To daga wannan business center din ake buga wayannan littattafan.
Shi ne ake kira kamar typeset kenan, idan aka rubuta da hannu su kuma su tsara shi.
Suna ba typeset, To formatting suke yi da a tafa dai a cikin kwamfuta.
Eh, fito tsarin rubutun da zai karantu sosai.
Idan aka tafa ta sai a fito da shi. Dan ka san da typewriter suke yi.
Eh, haka ne. Shi kuma ba zai buga shi a littafi ba.
Da aka samu kuma electric typewriter, sai suka ga kamar electric typewriter din tafi manual typewriter kyau. To da tafiya ce tafiya kuma sai aka samu kwamfuta. To wannan kwamfuta sai ya zama abun ya daɗa yin sha'awa.
Su kuma a gurinsa ake kwamfuta kenan a wannan lokaci.
To a gurinsu ake yi. To da na je sai na lura cewa haruffan Hausa da suke da su ba su da haruffan Hausa misali.
Eh, haka ne.
In aka zo wajen ka sai a ce ka, ba lanƙwasa.
Masu lanƙwasa kenan? Na'am. Eh, ba lanƙwasa.
In aka zo wajen ɗa sai a ce da. Sai na ce "Ah, ai kamata yayi a ce kun samu hanyar da za ku dinga yin wannan abubuwan." Sai ka ce su ba sani ba. To wannan shine ya fara bani damar in ga yaya lamarin yake.
Na'am.
Sai na je na so manhajar kwamfuta. Da yake dama Allah ya riga ya bani sani ɗan kaɗan na kan kwamfuta.
Na'am. Na'am.
Sai na so manhajar kwamfuta na yin lankwashe-lankwashen wanda ake kira a fontographer.
Na'am. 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 Na'am.
To haka na ƙirƙiro ƙa da ɓa da ɗa wanda za a saka su a cikin kwamfuta don a fara amfani da su a yi rubutu, rubutun ya yi kyau.
Na'am. Na'am. Na'am.
To su na fara bawa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da na fara ba su suka fara amfani da shi, abin da har ya yaɗu. To a hankali a hankali na fara nazarin littattafan, na fara kuma nazarin masu rubutun da kuma masu sarrafawa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai na yi rubutu a jarida bayan na gama duk bincike na.
Na'am.
Na yi rubutu a jarida a 1999.
Na'am.
Saboda haka kaga na yi shekara 2 kenan tun daga 1997 da na zama professor zuwa 1999 da na fara rubutu na akan hanyoyin sadarwa.
Mm, mm. Mm. Na'am. Na'am.
To sai na yi rubutu akan marubuta da kuma irin ƙalubalen da suke fuskanta da kuma ni a nawa ganin yadda ya kamata a mara musu baya saboda a ƙarfafa irin abin da suke yi.
Mhm. Na'am. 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 Na'am.
Ashe na tono ta. Saboda ashe an yi wajen kusan shekara 10 ana wannan muhawara tsakanin waɗanda su aikinsu ne, sun karanta Hausa, sun karanta BA, MA da ma PhD a Hausa ɗin.
Na'am. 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 Eh, Na'am. Na'am.
Sun gama kyakketa waɗannan littattafai da na uku duk akan harshen Hausa da adabi.
Sun yi digiri na ɗaya da na biyu da na uku duk a harshen Hausa da adabi. Da adabi. Na'am.
Saboda haka sun san abun, sun narkar da abun, kuma sun kalubalanci marubutan.
Na'am. Na'am.
An yi wajen shekara 10, wato haƙura aka yi dai, aka ɗan tsaya aka yi numfashi ana jira.
Na'am. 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 Na'am.
Kawai sai na duro ba tare da sanin rigingimin da aka yi.
Na'am. Ga abin da ke faruwa ba. Na'am.
Aiko sai aka duro kaina, aka ce zan yi fami.
To. To.
Yaya za a yi bayan an gama duk wannan magana kuma an sake fito da ita?
Na'am.
Na ce to ai a ilimi ba a cewa an kulle.
Mhm. Na'am.
Shakespeare ya yi wajen shekara ɗari nawa da mutuwa, amma kullum sai an yi sabon rubutu a kansa, sai an yi sabon rubutu a kan abubuwan da ya yi.
Na'am. Mhm. Na'am.
Gashi dai ba sababbi ba ne. To saboda haka ai ilimi ba ya masa haka ka ce ka kulle shi ka ajiye shi.
Na'am. Mm.
To nan dai aka ta kace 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 kace, ana ganin cewa kamar ni ina bawa marubuta goyon baya.
Na'am. Na'am.
To kuma su wanda suke kalubalanta ta suna ganin kamar yaya za a yi malami da na farko ma tukunna kai mai ma ya kawo ka cikin wannan harkar.
To jama'a, kamar da muke muku bayani ko muke muku bayani cewa wannan shiri namu na musamman ne.
Inda muka tattauna da Professor akan al'amura da suka shafi al'amuran yau da kullum, kuma mun tabbata kun gamsu kuma kun amfana da abin da muka yi. Kamar yadda muka ce, wannan shiri ne na musamman a ɓangare na Babban Zaure cikin shirin da ake gabatarwa a kullum, wato Gari Ya Waye. Saura da me, sai ku biyo mu a wani lokaci gaba sanda za mu sake gayyato muku wani babban bako, ko kuma in Allah ya sa Professor, Allah ya sa ya sake dawo da shi, ma ci gaba da tattaunawa. Jama'a, assalamu alaikum.
Masu kallo, da fatan kun ji daɗin tattaunawar da aka yi da Professor Abdalla Uba. Kun san an ce gaba da gabanta aljani ya taka wuta. Farfesa muka yi takakkiya muka gayyato shi, ya ansa gayyatar mu, mun gode. To kamar kullum za mu wuce kai tsaye zuwa filinmu na Lafiya Jari. Lafiya da ke ake komi, in ka ga mutum na ta kama, lafiya gare shi. Sai ku biyo mu mu ga a filinmu na Lafiya Jari me kuma muke ɗauke da shi. Ku biyo mu.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan fili namu na Lafiya Jari. A yau shirin namu zai tattauna akan ciwon kai, wato a Turanci wanda ake kiran shi migraine, tare da babban likita Dr. Muhammad Adamu Askira daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Likita, barka da zuwa.
Assalamu alaikum Jamila, masu kallon mu kuma marhaba da sake saduwa a wannan shirin yau.
Likita, muna son mu san menene ciwon kai wanda a Turanci ake ce masa migraine.
To, shi ciwon kai shi ciwo ne wanda mutum yake fama da shi yanayin da wasu abubuwa suka same shi a cikin kanshi. To shi cikin ƙwaƙwalwa, mutum sai ya tunani kamar cikin ƙwaƙwalwa ne inda ciwon kan take. A'a, ita ciwon kai tana jikin fata da nama da jijiyoyin da suke tattare da jikin kai ɗin ne na nan wanda muke gani, ba wai cikin ƙwaƙwalwa ba ne inda ita ciwon kai take. Domin ita cikin kwakwalwan ita ba ta da abin nan jijiyoyin ciwo da na zafi da na sauransu, amma jikin fatan fuska da na kai yawwa daga nan ne inda ake jin shi, da jijiyoyin da suke kai saƙonni da kuma wanda suke kai jini kaiwa da kawowa a nan kai.
Daga fatan ciwon yake fitowa kenan.
To ita ciwon kai an raba ta kashi biyu ne. Akwai primary headache, wato headache ciwon kai wanda ita ba tare da an samu wani mishkila a cikin kan ba. Sannan kuma akwai secondary headache wanda dalili ne ya kawo shi, wani mishkila ne a jiki ya kawo shi. To ita migraine tana cikin primary headache, wanda su abin da ake gani yake kawo su kamar su migraine, akwai migraine, akwai tension headache, akwai kuma cluster headache. Wayannan su ake kiransu primary headaches. To shi migraine ita tana cikin primary headache wanda ake gani kamar ana gadon shi ne daga cikin family, akwai a cikin zuriya da iyaye da kakanni. Shi migraine, Shi migraine, ciwon kai na migraine.
ciwon kai.
Sa'annan kuma yadda shi migraine yake zuwa, yana fara zuwa ne da wani abu ana kiran shi aura. Ita aura ita wato zai nuna maka wani alamu, mutumin zai fara ganin wani yana-yana haka ko layi-layi A idonsa.
a idonsa.
Sa'annan daga nan zai fara jin kamar tashin zuciya. Sa'annan daga nan sai ciwon kan, bayan ɗan lokaci kaɗan kuma sai ciwon kan ya fara. Normally ciwon kan zai fara a ɓari ɗaya ne, daga nan sai ya zo ya kama ko ta ina. Kuma shi ciwon kan mai zafi yake zuwa. Daga nan mai shi zai ga ba zai iya ma ɗaga kanshi ba, ba zai iya saukar da kanshi ba, motsi kaɗan zai kara ciwon kan. Sa'annan shi ciwon kan kuma zai hana ka yin abubuwan da dama ka saba yi, ko yin ruku'u ko yin sujada idan kana sallah. Magana wannan baka son ka yi don tsananin ciwon kan yana bugawa kan. Sa'an nan kuma wayansu har za su na ji kamar ƙwarnafi da amai, har wasu suna amai, Wasu suna amai.
amai ma.
Kai, shi ciwon kan migraine ɗin nan yakan iya kawo in ya tsananta ma wasu har yana kawo musu kamar farfaɗiya haka, shi ciwon kan migraine ɗin. Amma shi ciwon kai na migraine ko kowane irin ciwon kai, idan aka zo wurin likita, babban abin da yake gaban likita shine likita ya tantance wannan primary headache ne ko kuma akwai wani mishkila a karkashi wanda ya kawo wannan ciwon kan a cikin ƙwaƙwalwa ko kuma a cikin jiki gaba ɗaya. To yadda zai gane shine akwai abin da muke kiran shi red flags, wato jan tuta, wato wannan tutan danja kenan, ya nuna akwai mishkila. Na farko shine a ce mutum ya fara ciwon kai a yayin da ya wuce shekara 50. Baya ciwon kai sai da ya wuce shekara 50 ya fara ciwon kai, to wannan ya nuna akwai mishkila. Sa'annan kuma ciwon kai ɗin da ya zo akwai zazzaɓi.
Bayan ciwon kan kuma mutum zai
Bayan ciwon kai akwai zazzaɓi. Zazzaɓi da ciwon kai ya nuna akwai ƙwayoyin cuta wanda suke kawo wannan ciwon kan. Sannan idan akwai sankaron wuya, wuya ya tsankare, to yanzu za a fara tunanin sankarau, wato meningitis. Sa'annan da ciwon kan, bayan da ciwon kan da yake damun mai shi, mai shi ya ce wannan ciwon kan bai taɓa jin mai tsanani irin shi ba. To wannan ma yana nuna kan cewa akwai babban matsala, tunda da yana jin ciwon kai amma bai taɓa kai wannan tsanani ba. To wannan yana nuna kan cewa kai, ya kamata a sake bincika a gani menene ke kawo tsananin na yanzu. Sa'an nan kuma idan mutum ya zo da ciwon kan nan, sai a tattare da ciwon kan sai ya zamana yana farfadiya, wato jikin shi yana motsa ko kuma Jijjiga, eh, ko kuma yana amai, amai mai wanda idan ya furzata za ta kai wuri, muna kiranta projectile.
Jijjiga.
To kai, watakila akwai wani abin da ya taru a kan shi a cikin ƙwaƙwalwa wanda yake sa shi wannan ciwon kan kuma yake sa wannan. Ko kuma mutum ya tashi da sassafe da ciwon kai, za a duba gani ko akwai BP ya hau da sauransu. To wayannan su ne danger sign na ciwon kai. Sa'an nan idan patient ya zo da irin wannan, shi likita dama ƙalubale a gaban shi shine tantance wannan ciwon kan primary ne ko ciwon kan Yawwa, secondary ne.
Secondary.
To a nan tambayan da za ka yi mishi shine, a cikin iyaye da kakanni akwai ciwon kai? Eh. Dama kana jin ciwon kai? Eh. To shikenan. To shi wannan ciwon kan ya zo maka da kwarnafi? Eh. A'a, da amai? Eh. To daga nan kuma zaka tambaye shi ta ɓari ɗaya ya fara ya zama abin nan. Kin ga wannan yana nuna maka migraine ne.
To shi migraine ɗin, shi ciwon kan kamar wannan wanda kace ana gado. Kamar misali daga shekara nawa mutum yake fara shi?
Eh, galibi idan mutum ya kai matashi yake fara ganewa, domin yara su ba sa mai da hankali sosai ga amma yara ma sukan yi.
Gane me yasa Kamar sha takwas, 20?
Yawwa, daga yaro da ya kai kamar shekara 10 zai iya ce ma yana ciwon kai ai. Amma galibi kasa da wannan ko suna yi ba su damuwa, amma yara ma sukan yi shi.
Shi migraine
Amma galibi sai yaro ya fara wayo zai iya faɗa iyayen shi shi yana jin ciwon kai, kan shi yana ciwo. To in wannan wanda aka gada kuma, shi migraine ɗin nan yana da abin da yake trigger shi, akwai abin da yake jawo shi. Na farko kamar abinci, a cikin abinci ma akwai abincin da yake tayarwa, kamar su chocolate, su irin cheese ɗin nan.
Kamar me?
Wasu daga sun ji cheese ko chocolate sai ya taro. Wasu kuma a'a, rashin bacci, mutum bai samu ya huta ba, rashin hutu, kullum kana gazar-gazar, zai iya taso ma da shi migraine ɗin. Wasu kuma sheka, idan suka sheki wasu wari, warin abu kamar warin fetur haka ko warin abu mai ƙarfi haka, shi Yawwa, ko kalanzir, wannan zai iya tada musu migraine ɗinsu.
Ko kananzir.
To kin gani shi migraine kenan yadda yake. Zaka tambaye shi ma patient ɗin menene yake triggering maka. To idan ya zo wurin likita, wayannan duk za a tantance. So idan mutum yana da irin wannan ciwon kan da ya san cewa eh, yana fama da shi, kuma akwai shi a family, kuma akwai abin da yake tada mishi, ko rana, gajiya ko wahalan aiki, to duk wannan mutum sai ko abinci ko yunwa, yunwa ma za ta iya tayar da shi, za ta iya tada shi, za ta iya tada da migraine.
Tana tada shi.
To irin wannan duk mutum ya tantance. To daga nan za a gane, ok, wannan yana da migraine, wannan kuma migraine din shi ga magani idan aka bayar yana kawo sauƙi. Normally shi idan aka ba da magani, da ka fara shan magani, za a fara ba da kamar ƙananan magani wanda ba su da ƙarfi sosai, kamar su paracetamol, su aspirin. Idan ba su yi aiki ba, sai a je mataki na biyu, na pain relief.
To shi mai ciwon kan wani ƙalubale yake fuskanta wanda yake ɗauke da wannan ciwon kan? Menene abubuwan hatsari a gare shi?
Eh, gaskiya idan mutum yana tattare da wannan ciwon kan, yana hana mutum concentrating yayi abin da ya haɗa kanshi wuri guda yayi aikin shi yadda ya kamata. Idan ɗan makaranta ne, karatu ba zai tafi ba. Idan ma'aikaci ne, ba zai tattara hankalin shi wuri guda ya yi ba. Especially idan mutum ma yana zuwa abin haddasa amai har suna kashe mishi jiki, ba zai iya yin wani abu ba. Kin ga ba zai je aiki ba. Sannan kuma mai shi ba zai iya karatu ba. In ma yana tuka mota ne, ba zai samu concentration ɗin da yake nema ya yi tukin motan ko kuma ya yi abubuwan dai na da ya saba yi na yau da kullum, don tsananin ciwon kai ɗin za ta hana shi yin abubuwan da ya saba yi, sai ya sha magani. Normally idan ya sha magani Eh, gaskiya abin da ake yi shine in abu kaga kin ga migraine shi gadon shi ake yi.
To ana iya rabuwa da shi ko kuwa?
Tun da gada kake yi, yana nan a cikin jininka, ba wai za ka rabu da shi ba.
Sai dai ya je ya dawo,
Yawwa, ya je ya dawo. Abin da ya fi dacewa kuma shawaran da za mu bayar shine mutum zai duba, idan na ci chocolate ko na sha kindirmo ko na sha nono da tsami yana tada min ciwon migraine, sai kai ƙoƙari ka yi avoiding wannan abincin.
A'a, idan ban samu isasshen bacci ba yana tada min migraine ina. Sai kai ƙoƙari ka yi organizing kanka, ka sarrafa ayyukanka yadda za ka samu ka kwanta da wuri kuma ka tashi a daidai lokaci. Sa'annan kuma idan aiki ne a cikin rana yake jawo maka, sai ka yi ƙoƙari ka kan cewa duk lokacin da za ka yi aiki, ba za ka yi aiki a cikin rana mai tsanani yadda zai tada ma migraine ba. Idan fetur ne, warin fetur ko kuma kalanzir ko wani abu mai ƙarfi wanda in ka sheƙa yana tada ma migraine ɗinka, ko hayaƙi, sai ka yi ƙoƙari ka avoiding ɗinsu, ka yi ƙoƙari ka guji wayannan abubuwan da za su tada ma migraine ɗinka. Sa'annan kuma ka tabbata kullum kana tattare da magungunan ka wanda kake amfani da shi, don wani idan ya sha Panadol, paracetamol kenan, daga ya sha paracetamol za ki ga headache ɗinka kamar an ɗauke shi, ya tafi kwata-kwata sai wani lokaci. So sai ka san menene maganin da yake maka amfani, kuma ya zamana za ka iya samun shi kullum lokacin da ciwon kanka ya fara.
To wace shawara za ka ba masu ɗauke da ciwon?
Eh to, shawaran da zan bayar shine shi wannan migraine ba wai ya nuna mutum yana da kwakwalwar shi akwai mishkila ba. Don kana da migraine, dama ita migraine ne, likitan ka ya riga ya ce maka migraine ne. Ba wai a cikin kwakwalwanka akwai wani matsala kamar na jeji ko sauransu ba, wanda su ɗazu na irga su as red flag, masu wato danjan da yake hararowa da ciwon kai ɗin. To dama shi wannan migraine ba wai ƙwaƙwalwa akwai mishkila a ciki ba. Kawai abin da kai za ka yi shine kai ka zama likitan kanka, ka guji abin da yake tayar ma, sannan kuma kar ka bar kanka da yunwa, ka ci abinci kuma ka yi aiki daidai wa daida, kuma kana tattare da maganinka, kuma ba abin damuwa ba ne. Eh, insha Allah.
To likita, mun gode.
Yawwa.
To masu kallon mu, gashi likita ya kwararo bayani amma lokaci ya kawo kai. Sai kuma in ce muku sai wani lokacin. Ni Jamila Ali Abubakar nake cewa mu haɗu da ku a wani shirin. Likita.
To Jamila, alhamdulillah, Allah ya ƙara sada mu. Masu kallo, Allah ya ƙara sada mu a wani shirin kuma, alhamdulillah.
Masu kallon mu, filin mu kenan na Lafiya Jari kuka gani tare da mai lafiya Jamila Aliyu. Tunda mun ga kiwon lafiya, sai mu je yanzu kuma mu huta, ba shaƙatawa ba, mu je hutun takaitaccen lokaci don mu miƙe kafa. Sai dai kamar kullum ina gargaɗin ku, kar ku kauce daga akwatin talabijin ɗinku. Sai mun dawo.